Mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Wataran Qurayshawa suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce: "Ud'u lana rabbak yaj'al lana safa dhahaban." Suka ce: "Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ka roƙa mana Allah ya mayar mana da dutsen Safa ta zama zinare. Fa in asbaha zahaban, idan Safa ta zama zinare, ittaba'naka, da mu bi ka." Kun ji sharaɗin? Fada a rabba, Annabi sai daga hannu ya roƙi Allah: "Mutane na sun ce idan dutsen Safa ya zama zinare da su yi imani Allah." Ba haka Annabi Isa ya ba? Shi ma ya daga hannu ya roƙi ma'ida minas sama. Fa atahu Jibril, sai ga mala'ika Jibril ya zo manzon Allah. Fakali ya ce mishi: "Inna rabbaka yuqri'uka salam, Allah yana maka sallama, ya ce a miƙa maka da gaisuwa. Wa ya ƙulu," sallallahu alaihi wasallam, wa ya ƙulu, ya ce in shi ita kuma ya ce a baka zaɓi, in kana so kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, asbaha lahum safa zahaban, Safa za a mayar musu da shi zinare yanzu. Wa in shi ita faman kafara minhum, amma in Safa ya zama zinare, duk wanda ya sake kafirci a cikinsu, azabtuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min alalamin, zan mai azabar da ba wadda zan mishi a cikin talikai. Wa in shi ita, in kuma kana so, fatahtu lahum baba taubati war rahama, na buɗe musu ƙofar tuba da rahama, duk yadda mutum ya fantama in ya tuba a yafe mishi. Fakala babu taubati war rahama ya rab, ya ce Allah a bar mana ƙofar tuba, Allah a bar mana ƙofar rahama, tana nan a buɗe. Idan ka tuba ka sha. Wani abu sai musulunci, wani abu sai musulunci. Eh, in ka tuba ka bari, tuba ta gaskiya, abinda ka yi a baya ya wuce. Kai asali ma a cikin Alkur'ani Allah ya ce za a dinga mayar maka da shi kyakkyawan aiki. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat.